Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Kibiyar Kishi, kashi na 35 na marubuciya Maryam Annur, wanda ni Mama Halim nake karanto muku. Aisha ce ta gaji ta ce, "Na'am Bilkisu, kina son faɗin wani abu ne?" Ta tambaye ta ganin tana son magana, amma sai kuma ta yi shiru. Me ya faru ne Bilkisu? Ki yi haƙuri ki yafe min dukkan abin da nake miki a baya. Na san alhakinki ne ke bibiya ta. Me kike cewa ne Bilkisu? Me kike min da har alhakina ke bibiyar ki? Waiwaye adon tafiya. Kai Hajara, kin yi sa'ar sirika. A zamanin nan namu na yanzu da wuya ki samu sirika kamar Aisha. Hajiya Maimuna ƙawar Hajiya ta faɗa. Gaskiya ne Maimuna, a gaskiya na yi sa'ar sirika. Kin ga yarinyar nan? Duk bayan kwana 2 sai ta zo ta gaisar da ni. Kuma ba ta zuwa haka nan sai ta riƙo abu. Haka fa in ta zo ɗin nan ba ta zama wuri ɗaya sai ta nemi aiki ta yi. Bari ma ki ga kayan da ta kawo mini. Tsaki Bilkisu ta ja tare da kaɗa idanuwanta. Ta tsani ta ga ana yaban Aisha tun balle ma Hajiya. Ke Bilkisu, je ki kawo kayan nan, suna cikin wardrobe. Ba tare da ta amsa mata ba ta nufi ɗakin domin kawo kayan. Ko da ta kawo, ajiyewa ta tare da juyawa ta bar falon. Amma sai Hajiya ta tsayar da ita. Ki buɗe mana. Haka nan ba don ta so ba ta zauna ta kunce leda tare da fitar da atamfofi biyu, sai kuma shadda guda ɗaya. Kai, masha Allah. Kina nufin ita duk ta kawo miki wannan? Cikin alfahari Hajiya ta ce, ita ta kawo min su. Nan gaba za a kai a min ɗinki. Gaskiya kam, kuma da gani ma masu tsada ne. I mana, ai ke da gani kin san suna da tsada. Hamida, kira min Aisha mu ji ko tana lafiya, kwana 2 shiru. To Hajiya, gaskiya dai kam kwana 2 shiru bata zo ba. Da wai gobe za mu je mu duba ta ma, amma bari na kira mu ji ko. Hamida ta faɗa tare da danna lamba Aisha. Hajiya, kin ga ta ki shiga, ba ni da kati ashe. Anti Bili, ina wayar ki mu kira ta, na san kina da kati. Hararta Bilkisu sai kafin ta ce, ba ni da waya. Dan Allah mana, Hajiya ce take son magana da ita fa, ba ni bace. Sai da ta sake hararta tare da jin tsaki kafin ta kira layin Aisha. Bugu biyu Aisha ta daga, amma ko kafin ta yi magana ta sauke wayar tare da saka ta a silent ta yanda ko da ta kira ba za su sani ba. Kin sa ni na kira ta a banza, gashi ta kashe. Ta kashe kuma, ya za ta kashe daga kira? Ƙila dai rashin sani ne ko? Hajiya, na faɗa miki ba ta da kirki, kawai tana nuna miki kirki ne, amma ta ƙware wajen rashin mutunci. Bayan kwana 2, dan Allah Hajiya ki bar in Hamida ta dawo daga makaranta ta je. Ba fa na son shashanci Bilkisu, tashi dan Allah ki je ki dubo mana ita. Ga wannan ki kai mata. Ba dan taso ba ta karɓi ledar da Hajiya ke miƙo mata. Har ta isa gidan sai zagin Aisha take a zuciyarta, ta rasa wani irin asiri ta wa Hajiya da san ba ta ganin bakinta. Yanda Hajiya ke nuna mata soyayya, ko ita da take ‘yarta bata nuna mata hakan ba. Ta gama da yayanta, yanzu kuma ta koma kan mahaifiyarsu. Da wannan sake-saken ta isa gida. Za ta kwankwasa kenan ta ji muryoyinsu. Na ɗauka ciki ne ma wallahi Batul, amma muna zuwa asibiti sun ce malaria ce da typhoid. Ba ki ga irin farin cikin da muka shiga kafin mu tafi asibiti ba, don baki ɗaya tunaninmu ciki ne. Duk wannan rashin lafiyar nan na ɗauka ƙila laulayi ne irin na mata da ake faɗa. Amma ashe wai ba ciki ne da ni ba. Kar ki ce haka Aisha, haihuwar nan fa ta Allah ce. In lokaci ya yi za ki ga kin samu ciki ke ma. Kar ki saka wannan damuwar ta rashin haihuwar nan. Bata tsaya jin ƙarshen hirarsu ba ta bar wurin. Jikinta na rawa ta shiga falo tana ƙwalawa Hajiya kira. Ke lafiya kike ƙwala min kira haka, me ya faru? Ya na ga kin dawo da wuri, Aishan bata nan? Ba dole ki ganni ba da wuri? Bata nan kenan, tana nan. Amma ba za ki yarda da abin da na ji da kunne na ba. Hajiya, ashe wai juya ce suka ɓoye miki, shi yasa har yanzu bata samu ciki ba. Wai ashe har shi yaya ya san da hakan amma bai taɓa faɗa miki ba, saboda an mallake shi.
Ke Bilkisu, ba na son ƙarya fa, ina kika ji wannan maganar? Da kunne na naji tana faɗa a ƙawarta. Kuma Hajiya baki san wani abu ba, kuma har zagin ki ta yi dan kawai dan na tambaye ta dalilin ta na ɓoye mana wannan babban abu. Ko da na ajiye ledar da kika ce na kai mata, cewa ta yi na zo na ɗauki siyar mu ba ta so. Nan ta dinga zuga Hajiya akan Aisha tun ba ta yarda ta fara gasgata maganar Bilkisu. Amma bata bar shedan ya rinjaye ta ba, sai da ta fara ganin canji wurin Aisha. Ta daina zuwa gaishe ta kamar da, kuma ko da ta zo ba ta daɗewa. Nan Hajiya ta fara zama kan abin da Bilkisu ke ɗora ta a kai, sai kuma maganar mutane. Don Allah ki yi haƙuri, kin ji abin da ya faru, na san na yi kuskure. Wallahi sharrin sheɗan ne da kuma kishin ki da nake. Bana jin daɗin yadda Hajiya ke nuna miki soyayya. Na gane kuskure na, don Allah ki yafe min. Shiru Aisha ta yi ba tare da sanin me za ta ce ba, sai ido da ta zuba mata ba tare da cewa komai ba. Can dai ta nisa ta ce, ya wuce Bilkisu, na yafe miki, Allah ya yafe mana gabaki ɗaya. Aisha ta faɗa, ki yi haƙuri, wallahi na gane kuskure na, na ji kunya sosai. Gashi tun ba a je ko ina ba ina ganin sakayya. Ban san ya zan fuskanci Hajiya ba idan ta san wannan abin da ya faru. Kar ki damu Bilkisu, ba sai Hajiya ta ji ba. Ya wuce, a bar shi haka nan, ko yayanki ba sai ya ji ba. Na gode. Daga haka ɗakin ya sake ɗaukan shiru, can dai Bilkisu ta miƙe tsaye. Zan wuce, sai mun sake zuwa duba shi. Har za ki tafi? Ki jira ya fito mana sai ki tafi. A'a, gwara na tafi, akwai inda nake son zuwa. To shikenan tunda kin ce haka, amma bari na baki kwanukan jiya sai ki tafi da su. An jima za a sallame mu, ba sai an kawo abincin anjima ba. Shikenan ka su yau dai za ku koma gida. Kwa huta da zama asibitin. Ke dai bari za mu huta da zama asibiti, sai dai mu zo a duba shi lokaci zuwa lokaci kamar yadda suka ce. Gashi ki gaida Hajiya, sai mun zo duba ta ita ma da gajiya. Ki faɗa mata yau za a sallame mu. Insha Allahu za ta ji. Yauwa, na gode, a gaishe su. Daga haka suka yi sallama ta tafi. Aisha nan ta soma da kayan su. Aliyu da ya fito breakfast suka yi, Dakta ya shigo ya sake duba shi kafin ya ba su takardar sallama. Sun yi murna sosai da kuma gode wa Allah da ya ba shi lafiya. Dan duk cikin su ba wanda ya sa ran zai rayu har ya samu lafiya. Amma da ikon Allah sai gashi ya warke har an sallame su. Me za su yi kuwa in ba gode wa Allah ba? Da taimakon Habib suka ƙarasa abin da za su ƙarasa suka bar asibitin. Jin shi yake yayi firi kamar wani tsuntsu. Bayan kwanakin da ya shafe a asibiti, yau da ya gashi an sallame shi. Jinsa yake yi kamar kowa yanzu. Habib ke tuƙi, Aliyu ke zaune a kujerar zaman banza, Aisha kuma a baya. Hira suke jefi-jefi a tsakaninsu, wanda yawan hirar ma akan aikin ofis ne, da yake Habib da Aliyu wurin aikinsu ɗaya. Habib yana sauke sa a gida ya juya ya wuce ofis ba tare da ya shiga ciki ba. Dalilin kiran shi da aka yi na gaggawa. Amma ya musu alƙawarin gobe zai dawo. Suna shiga Aisha ta wuce ɓangaren ta ba tare da ko kallon ɓangaren Husna ba. Ta ɗauka Aliyu ɓangaren Husna zai shiga, amma sai ta ga ko wajen bai kalla ba. Hanyar ɓangaren ta ya biyo. Da kamar za ta yi magana amma sai ta yi shiru. Gwara ta shiga harkokinta ta bar su su ji da kansu suma. Tana shiga bata zauna ba ta soma gyare-gyare domin 'yan kwanakin da bata gida wajen yayi ƙura. Sai da ta gyara ko'ina ta saka turare tukunna hankalinta ya kwanta, lokacin ƙarfe 1 ma ta yi. Don haka bata zauna ba, kicin ta shiga ta ɗora musu abincin rana. Ba wani abu mai nauyi ta dafa ba, kawai jalof ɗin taliya ne wacce ta ji kifi. Ganin lokacin sallah azahar yayi ya sa ta rage wutar gas ɗin ta koma ɗaki. Ta tashe shi daga bacci, ita ma ta shiga banɗaki ta ɗoro alwala. Lokacin da ta fita bata tarar da shi a ɗakin ba, hakan ya tabbatar mata masallaci ya tafi. Kicin ta nufa ta kashe gas ɗin ta juya abincin tare da ɗauko lemo da kuma kofuna ta ajiye a nan falo. Ta koma ɗaki ta buɗe wardrobe tare da ɗauko hijabi ta shimfiɗa taurduma.
Nan ita ma ta tada sallah. Sai da ta idar ne ta shiga ta yi wanka, ta fito ta shirya cikin doguwar riga. Doguwar riga ce ta atamfa wacce aka yi mata ɗinkin bubu. Ba ƙaramar karɓar ta yi ba. Powder da lipstick ta shafa domin ba ta buƙatar kwalliya, ta fesa turare. Wayarta ta ɗauka tare da nufar falo ta zauna tana jiran dawowar shi. Aliyu kuwa yana dawowa daga masallaci ɓangaren Husna ya nufa domin duba lafiyarta. Ganin tun da suka dawo amma bata leƙo ba. Da sallama a bakin shi ya tura ƙofar ya shigo. Zaune take kan kujera, kallo take hankali kwance. Gabanta kuma snacks ne da TV remote. Tana jin muryar shi ta tsuke fuska tare da harare-harare. Sai ya ga abin da take amma sai ya kamar bai gani ba, dan in ya ce zai biye mata to ba za su wanye lafiya ba. Yanzu ma ya zo ne don sauke haƙƙin shi, amma da ba abin da zai kawo shi. Sannu, ya kike? Da fatan na same ki lafiya. Aliyu da ya ƙoƙarin kai zuciyarsa ne sai ya faɗa. Bata amsa gaisuwar da ya mata ba, sai ma ƙorafin da ta fara mishi kamar ko da yaushe. Yanzu an min adalci kenan? An min adalci kenan ko dan an gani yarinya ce shi yasa za a zalunce ni? Dan an ganni ƙarama sai a yi min abin da aka ga dama. Me kike cewa ne Husna? Wa ya zalunce ki? Me aka yi miki? An mun mana, an mun komai ma. Dan Allah yanzu fi sabilillah an mun adalci dan kawai ka gani yarinya? Shi yasa kake yi min abubuwan da kake? Tun da kai rashin lafiyar nan kullum kullum Aisha ce ke zaune da kai a asibiti dare da rana. Yanzu ma da ka dawo sai ka tafi ɓangaren ta. Me ya ka zo nan? Wake Husna, da Allah me yake damun ki ne? Ke komai abun magana ne a wurin ki? Akwai wanda ya hana ki zama a asibitin ne ko kuwa akwai wanda ya hana ki zuwa tarbata da zaki ce ba a miki adalci ba? Ke yanzu har kina da bakin cewa ba a miki adalci ba? Faɗa min me kika taɓa yi a gidan nan mai kyau? Eh? Ko kina yin aikin gida ne? Ina faɗa miki kar ki sa haƙuri na ya ƙare. Ke dai ko yaya ne sai kin san yadda zaki bata mutum rai ko? Ban fa daɗe da zuwa daga asibiti ba. Baki zo kin gaishe ni ba, baki zo kin duba ni ba. Duk ban yi ƙorafi akan hakan ba. Na zo sabida na ga lafiyar ki, maimakon ki tambaye ni ya nake da jiki, sai ma ƙorafi da kike min. In an yi magana ki ce ba a miki adalci ba ko? Ni dama na sani a duk abin da nake ba za a gani ba. Komai na yi ban yi daidai ba don kawai an gani ƙarama ce. Hannun shi ya ɗora kan goshin shi tare da murza don maganan nan da ya da ita har kan shi ya fara ciwo. Ya rasa me yasa take haka, gabaki ɗaya wahalar ta bata ƙarewa. To yanzu me kike so a yi? Me ya amfanin faɗan tunda ko na faɗa abin da nake so ba yi min za a yi ba? Husna, faɗa abin da zaki faɗa. In kuma baki da shi to ni zan koma. Ok, in dai har kana son a zauna lafiya cikin gidan nan to ka siya min mota ni ma kamar yadda ita ma take da tata motar. Sannan abu na ƙarshe, tunda yanzu ni ce babba to a yi ɓangaren a yi canjin fat. Ta dawo nan ni kuma in koma fat ɗinta. Ni ta zo ta samu a gidan nan, don haka ni ya kamata na zauna a wancan ɓangaren ba ita ba. Shi saboda girgizan ma da ya shiga ya ma kasa magana. Lalle yau ya tabbata Husna ba ta da hankali. Da ƙyar ya iya danne zuciyarsa wajen bai yi abin da zai kai shi yin da na sani ba. Kin ga, abu na farko ina son ki sani ba ni da kuɗin da zan siya miki mota, kuma ko ina da shi ba zan siya ba. Na biyu kuma ina son ki tashi daga mafarkin da kike na zaki koma fat ɗin. Kuma da kike cewa zaki koma ɗaya fat ɗin, da wane kayan? Kina da kayan da zaki ɗauka ki kai fat ɗin ne? Ko kin ɗauka zaki ɗauki wa'innan? Ko kin manta baki zo da kaya ba ne? A gidan kika same ta. Don haka ki kiyaye duk abin da ya shafi matata. Kar na sake jin wannan daga bakinki. In ba haka ba, yana kaiwa nan ya bar falon cikin ɓacin rai. Lalle akwai matsala, akwai babban matsala ma kuwa. Aikin malam bai ci ba. Dole ne ta nemi wata hanya. Dan tunda aikin malam bai ci ba, ai bata ga ta zama ba. Ba za a zauna haka nan ba har komai ya ɓaci. Gashi tun ba a je ko ina ba ya fara mata gorin kayan ɗaki. Ina kuma ga nan gaba? Ina ba zai yiwu ba, ta faɗa da ƙarfi tare da lalubo wayarta. To masu sauraro, A nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar ko da yaushe Mama Hanif, nake cewa a yi saurare lafiya.